Wato Aisha Buhari ta caccaki ministan sadarwa, wato Dr. Isa Ali Pantami, ta ce cewa bai san aikinsa ba, bai kuma san ma me yake yi ba. Ku danna subscribing akan tashar mu, sannan ku danna ƙararrawa kamar haka. Ga cikakkun labaran. Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Buhari, ta caccaki masu taimakawa Buhari wajen yaɗa labarai da kuma hulɗa da jama'a na ƙasar nan. Cewa ta yi ba su san aikinsu ba tunda sun kasa kare mijinta da irin zage-zagen da mutane suke masa a harkan intanet, wato social media. Aisha Buhari ta caccaki ministan sadarwa, wato Dr. Isa Ali Pantami, akan cewa bai san me yake yi ba, bai ma san menene aikinsa ba sai cika baki, tunda ya kasa samo hanyoyin da za bi a daƙile yadda mutane suke zagin mijinta a social media. Ta ƙara cewa a dalilin sakacin ministan sadarwa, wato Isa Pantami, sai ka ga mutane suna yawan hawa kafafen yaɗa labarai suna ta caccakan mutane, suna ta zage-zage, kowa na irin faɗin ra'ayinsa, yadda shi kansa ma Isa Ali Pantami ya kasa kare kansa daga yadda mutane su ma a wani gefen suke sukansa. To ta ya za a ce zai iya kare mijinta? Baya yin komai sai cika baki ga nuna cewa shi ya isa kuma ga nuna cewa shi wani ne. Sannan ta ƙara cewa ba yadda za a samu ci gaba a ƙasa da yadda za a ce kowa idan ya yaɓo magana sai ya hau social media ya watsa, kuma an kasa kama irin masu rubuta baƙaƙen maganganu a social media. Idan ƙasa ta kasa kama su, kuma sannan ministan sadarwa ya kasa gano ko su waye balantana a hukunta su, to gaskiya ba yadda za a samu ci gaba a ƙasa a ce al'umma suna zagin shugabanninsu. Amma idan wani abun da bai taka kara ya karya ba ne, to shikenan, mutane suna da dama da za su ta yin postin, su ta yaɗa labaran da suka ga dama a social media tunda abin bai shafe su ba. Nan bayan zaɓen shugaban ƙasa na mutanen Bayelsa suka fito suka ce cewa ai tsohon shugaban ƙasar Najeriya yana yi wa APC aiki. Nan take dai fadan shugaban ƙasa ta fito ta maida wa PDP martani akan cewa ina ruwanta da PDP, kuma sannan ina ruwanta da tsohon shugaban ƙasar Najeriya da mutanen da su ta yaɗa ƙarerrakin banza a social media da su ce cewa akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Goodluck Jonathan Ebele, su ce cewa yana yi wa APC sannan yana yi wa mijinta aiki. Irin waɗannan abubuwan da suke ta faruwa, a ce har yanzu ministan sadarwa ya kasa gano menene asalin abin. Sannan uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Buhari, ta ƙara cewa haka kwanakin baya mutane suka fito kafafen yaɗa labarai suna ta yaɗa raɗe-raɗi da kuma ƙarya akan cewa wai akan cewa mijinta zai ƙara aure, wato shugaban ƙasar Najeriya, akan cewa zai aure Zainab Shamsuna, ministan kuɗi ta Najeriya. Mutane suna ta yaɗa wannan soki buruɗin ne, kuma a ce a ƙasa akwai ministan tsaro wanda aka ba shi alhakin wanda zai kula da wa'innan kafafen yaɗa labaran, amma ya kasa yin komai a kai. Aisha Buhari ta yi wannan hirar ne a hirar da ta yi da gidan talabijin TVC News. Sannan ta yi bayani ne da ƙudurinta da neman kafa dokar akan cewa a san yadda za a yi a kafa doka irin mutanen da suke yawa social media suna rubuce-rubucen abin da suka ga dama, kuma sannan suna ƙaryayi ga shugabannin ƙasar Najeriya. Aisha Buhari ta ce dole ne gwamnatin Najeriya ta ɗauki tsatsauran mataki akan irin mutanen da suke irin hawa intanet suke irin wa'innan rubuce-rubuce, sannan kuma suke ɓatanci ga shugaban ƙasar Najeriya. Ai wannan ba biyayya ba ne, kuma sannan in dai gwamnati ba za ta iya kawo ƙarshen wannan abun ba, to gaskiya ya zama ministan sadarwar ƙasar bai ma san menene aikinsa ba. Aisha Buhari sai cewa tana kira ga al'umma da akan cewa su ringa bin doka, su daina yawan hawa kafafen yaɗa labarai suna ta yaɗa soke burutu da kuma abin da ba shi ba ne, su ta rubuce rubucen banza da kuma ƙarerrakin banza wanda zai ta jawo cece kuce a wani gefen ma har ya dinga haddasa gaba ga wasu al'ummar. Aisha Buhari ta ƙara cewa akan cewa dole ne da Isa Ali Pantami a matsayinsa na ministan sadarwa dole ne ya san yadda zai yi, ya bi hanyoyin da zai bi, sannan kuma ya san yadda zai yi daƙile irin wannan soke burutun da mutane suke faɗa. Aisha ta ƙara cewa ita dai har yanzu dai bata ga menene amfanin wanda suke taimakawa mijinta gurin yaɗa labarai a ƙasar ba, tunda dai gashi nan a irin Hukumar ƙasar ta fitar da masu taimakawa shugaban ƙasa wajen yaɗa labarai, amma duk da haka sai ga ana yawan fitar da wasu labarai wanda ba su ba ne, kuma sannan a kasa gane ina labaran suka fito sannan kuma ina suka nufa. Wai kuma a ce cewa ƙasar tana da ministan sadarwa. Sannan kuma uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya wato Aisha Buhari ta ƙara cewa bai kamata a ce Pantami ya hana mijinta gaisawa da mutane ba. Ta ce cewa ai ba hurumin Pantami ba ne da ya hana mijinta gaisawa da mace. Uwar gidan shugaban ƙasa wato Aisha Buhari ta kare mijinta ne akan ƙin gaisawa da ya yi da uwar gidan Sanata Remi Tinubu da ya yi a wani wajen taron da ya halarta. Aisha ta yi martani ne a yayin da faifan bidiyo yake ta yawo yake ta tsallaka kafafen yaɗa labarai akan cewa mijinta ya ƙi gaisawa da Sanata Tinubu yayin da ya halarci taron. Uwar gidan shugaban ƙasan ta yi zargin akan cewa ministan sadarwar ƙasar Dr. Isa Ali Pantami shi ne ya ɗauke wa mijinta hankali don wajen ƙin gaisawa da mace a wajen taron da ya halarta. Sannan ta ce cewa ba za ta yi zargin shugaban ƙasa ba, ai Dr. Isa Ali Pantami ne ya ɗauke masa hankalinsa yayin da yake gaisawa da mutane a kan layi. Shi yasa da Dr. Isa Ali Pantami ya ɗauke masa hankalinsa bai samu dama ya gaggaisa da sauran matayen ba. Kuma sannan ta ce cewa ai wannan ba hurumin ministan sadarwa ba ne da ya hana mijinta gaisawa da mace, tunda dokar ƙasa ta ba da dama kuma dole ne shugaban ƙasa ya dinga bin kundin tsarin ƙasar. Sannan Aisha Buhari ta ƙara cewa wataƙila ministan sadarwa wato Dr. Isa Ali Pantami ya ɗauke wa mijinta shugaban ƙasar Najeriya hankali ne saboda baya so ya ga shugaban ƙasa yana gaisawa da mace a gabansa, shi yasa ya ɗauke masa hankali yayin da shi kuma bai samu dama ya gaisa da sauran matayen da suke kan jerin layin ba. Kuma cewa ta yi gaskiya wannan abin da Isa Ali Pantami ya yi bai dace ba tunda ba huruminsa ba ne a matsayinsa na ministan sadarwa na ƙasar. Kamata ya zauna ya dinga lura da ayyukansa, ba wai ya dinga sakaci yana yawan cika baki sannan kuma yana shiga irin abubuwan da ba su dace da shi ba. Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya wato Aisha Buhari ta ƙara kira ga mutanen Najeriya da akan cewa da su dan Allah su taimaka su daina yawan hawa kafafen yaɗa labarai suna ta cece kuce, sannan kuma su daina yin rubuce-rubuce ga shugabanni saboda ai haramun ne, kuma sannan bai dace a ce cewa talakawa da mutanen ƙasa su dinga yawan hawa kafafen yaɗa labarai suna ta sokin shugabanninsu ba, saboda irin wannan abubuwan shine zai iya kawo gaba a tsakanin al'umma. Kuma sannan ta ƙara kira ga mutane wanda suke taimakawa shugaban ƙasa wajen fagen yaɗa labarai daga fadar shugaban ƙasa, ta ce musu akan cewa su ma kamata a ce su kula su san menene aikinsu, sannan su san kuma su waye ne suke yawan fitar da labarukan da bai dace ba. Sannan kuma ta ƙara kira akan cewa a wani gefen ma ai laifin shugaban, yayin da uwar gidan shugaban ƙasan ta ce cewa ai a wani gefen Dr. Isa Ali Pantami yana da babban laifi a matsayinsa na ya za a ce cewa shi ne wanda gwamnati ta aminta da shi kuma sannan mijinta ya aminta da shi har ya ɗauke shi ya bashi matsayin ministan sadarwa, amma kuma ya dinga barin irin wannan abubuwa suna faruwa a kafafen yaɗa labarai na duniya. Sannan kuma ta ƙara cewa a matsayin sa na Dr. Isa Ali Pantami kuma matsayinsa na malami, tunda ya riga da ya san dokokin Allah kuma sannan ya riga da ya san dokokin hukunci, tunda shi malami ne kamata ya natsu, kuma sannan ya riga da ya san menene hukuncin mutumin da aka bashi aiki baya aiki akan abin da aka bashi. A matsayinsa na malami ta ce cewa ba sai ta masa wani ta bashi wani shawarwari ba, ya riga da ya san komai, balantana ta ce za ta masa kiranye ga addinin musulunci akan cewa kamata ya a matsayinsa na malami, a matsayinsa kuma na ministan sadarwa ya dinga lura da aikinsa kuma sannan ya dinga abin da ya dace. Cewa ta tunda malami ne shi ai ya riga da ya san komai kuma sannan ya riga da ya san hukuncin menene hukuncin mutumin ma'aikacin gwamnatin da gwamnati za ta bashi aiki don ya dinga yi wa al'umma aiki kuma sannan ya ƙi aikinsa ya je gefe yana ta abubuwan da ba su ne aikinsa ba. Aisha Buhari ta ce cewa kan Dr. Isa Ali Pantami ya daina yawan cika baki akan aikinsa, tunda ya san cewa aikin da yake yi ba shine aikin da gwamnatin ƙasar ta sa shi ba. Kamata ya dawo ya natsu ya gane cewa menene aikinsa na sadarwa.
Kuma sannan kamata ya ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai akan mutanen da suke hawa kafafen yaɗa labarai irin su Facebook, Twitter da Instagram suke yawan ɓatanci ga shugabanni, musamman yawan mutanen da suke zagin mijinta, wato shugaban ƙasar Najeriya. A nan ne muka kawo muku cikakkun labaran. Kar ku manta ku danna subscribe akan tashar mu, sannan ku danna ƙararrawa, don wannan danna ƙararrawan shine zai ba ku dama daga zarar idan mun yi uploading wayar ku za ta yi ƙara nan take, sai kuwa ku kalla ba tare da kun biya ko sisi ba. Idan kun danna subscribe shine zai ba ku daman kallon wa'azantarwa, nishaɗi gami da wasanni, har ma dai da barkwanci da kuma fina-finan Hausa gami da Indiya. Shine zai ba ku dama ku kalla hankalin ku kwance a cikin gidanku ba tare da kun biya ko naira ba. Sannan muna so ne idan Allah ku mana comment don kuma mu je nan irin naku ra'ayoyin akan wannan furucin da matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Buhari, ta yi akan cewa ministan sadarwar ƙasar nan, wato Dr. Isa Ali Pantami, bai san aikinsa ba, kuma sannan bai san me yake yi ba, ya fi cika baki ma akan aikinsa. Muna so ne kuma na comment don mu ji irin naku ra'ayoyin.